أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Yau 1 ga watan Ramadana, shekara ta 2044, wato hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan March, shekara ta wato 2023, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Da farko muna murna ga al'ummar musulmai da shigowar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda sunna ne mumini ya ji farin ciki a ransa da shigowar wannan wata, kamar da Allah ya ce: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu." Da falalar Allah da rahamarsa su farin ciki. Falalar Allah da rahamarsa ya haɗa da dukkan wani abu na addini da shari'a wanda Allah subhanahu wataala ya sauka mana na Alƙur'ani da sunna, da dukkan wata ibada wacce Ubangiji ya bamu umarni da ita, da dukkan wata sunna wacce manzon Allah ya kwarantar da mu, mu murna da zuwan lokacinta. Duk wani abu da biɗa ne, kagowa aka yi, ba za mu yi farin ciki da zuwan wannan abun ba. Duk wani abu wanda yake saban Allah ne zalla, wani abu ne da alhaki jero jero akan abin, to shi fa cancantar mai bakin ciki da shi ma ba lai a yi farin ciki da shi. Haka wannan ayar a dalili ce akan cewa wato mumini wajibi ne akan sa ya farin ciki da musulunci da duk abin da musuluncin ya zo da shi, ya bakin ciki da kafirci da duk abin da kafircin ya zo da shi, ya farin ciki da sunna da duk abin da sunna ta zo da shi, ya bakin ciki da biɗa da duk abin da bid'ar ta zo da shi. Haka muna taya al'ummar musulmai murna da shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma a cikinsa yau 1 ga watan Ramadan za mu fara gabatar da karatun littafin Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan, wallafar ɗaya daga cikin jigajigan malaman addini da duniya ta tasirantu da iliminsu kuma ta yi kuka da rashin su, Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad bin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda aka haifa a shekara ta 691, ya rasu shekara ta 700 da ainihin 51, wanda ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani alaihi rahmatullah, wanda da shi ya shahara ma. In ban da haka yana da wasu gaggan malaman. Sannan malami ne a wajen Al-Hafiz Ibn Kathir da Al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali da wasu daga cikin jigajigan malamai. Ibn al-Qayyim ya shahara da suna Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sai dai a tantance Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. Wancan Ibn al-Jawzi, Abul Faraj Ibn al-Jawzi, ya gabaci Ibn al-Qayyim da shekaru kusan 100, domin an haifi Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya rasu shekara ta 594, a 597. Ibn al-Qayyim an haife shi a shekara ta 691. To kaga Ibn al-Jawzi ya bashi shekaru 94 kenan. Sai da Ibn al-Jawzi ya bar duniya da kimanin shekaru 94, kusan shekaru 100, sannan aka haifi Ibn al-Qayyim, wanda Ibn al-Qayyim ya rasu shekara ta ainihin wato 751, kamar yadda muka faɗi a baya, ya rasu shekara ta 751. A wannan littafi nashi mai suna ainihin wato Ighathatul Lahfan, littafi ne mai matuƙar muhimmanci wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta akan abin da ya shafi gyaran zuciya. Zan so mu karanta littafin mu fa'idantu da abin da ke cikin na gyaran zuciya. Ana sa rai wanda ya saurari wannan littafin, ya saurari wannan karatun, zuciyarsa ta gyaru. Idan yana aikata wani zunubi zai tuba, idan mai sakaci ne da ibada za a zaburar da shi wajen bauta. Littafi ne da yake kunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci, da abubuwan da suka shafi abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi aiki. Yana kunshe da a tarihin al'ummomin da suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba. Ya kawo su a matsayin misalai da wasu dalilai da ya kafa akan wani abu da ya shafi gyaran zuciya ko wani abu makamancin haka. Littafin yana kunshe da duk wata thaqafa islamiyya. Littafin yana kunshe da masail na fiqhu masu muhimmanci, tarihi, sira, duk abin da ka sani wanda yake da muhimmanci ga al'ummar musulmai, Ibn al-Qayyim ya sa a wannan littafin. Sunan littafin Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan, kamar ba da sanyo, ba da agaji ga wanda ya shiga cikin tsanani game da tarkon shaitan, wanda yake neman a ainihin wato ko tallafa masa. To cikin ikon Allah littafin wannan shine topic ɗin littafin, amma kuma abin da ya kunsa ya wuce a kira shi haka. Littafi ne da ya cancanci a kira shi da suna Al-Mawsu'atu Shamila, a kira shi da encyclopedia ta musulunci. Al-Mawsu'atu Shamila al-Islamiyya, ya cancanta a kira shi da haka saboda ya haɗa abubuwa, duk da yake bayanai ne muktasarai. Wanda yake tare da mu a wannan littafin, Allah ya ba mu iko makarance shi, shi zai tabbatar da hakan insha Allahu ta'ala. Kamar da na faɗi, Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. To wannan littafin nasa mai suna Ighathatul Lahfan shi ma littafi ne mai zaman kansa. Ibn al-Jawzi yana da littafi mai suna wato Talbis Iblis, suna matuƙar kama da juna. Wasu sukan ruɗu ma su rubuta sunan littafin wannan akan wancan, to da bambanci. Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. Abinda Ibn Talbis Iblis ya kunsa daban, abinda ainihin Ighathatul Lahfan ya kunsa daban. Duk da yake sun yi tarayya, Ibn al-Qayyim ya ɗauko wasu masail din a ciki, yayi ikhtisarin su ya zuba a cikin littafin sa, duk da yake bai ainihin ambaca kan ba galiban, amma in ka karanta littafin guda biyu zaka fahimci cewa ya dogara ne da wasu bayanai na Ibn al-Jawzi a wasu guraren, musamman abin da ya shafi wasu kissoshi na al'ummomin da suka gabata. Wannan littafi mai suna Ighathatul Lahfan, Allama Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, ya ainihin yi masa babubuka har 13, kowane babi yana kunshe da ainihin fasalillika. Albabul awwal fi inqisamil qulubi ila sahihin wa saqimin wa mayyit. Haka ya faɗa, Allah ya masa rahama. Babi na farko yana kunshe da bayani akan rabuwar zukata zuwa ga gida uku. Anan Ibn al-Qayyim yana so ya rawa mana zukata zuwa gida uku. Zukata sun kasu kaso uku: akwai sahih, akwai saqim, akwai mayyit. Wato lafiyayyar zuciya, da zuciya kuma mara lafiya, da zuciya wacce take ta mutum mudis, matacciyar zuciya ce. To kaga kenan wasu daga cikin psychologists da suka zo da a zamanance suke raba zuciya zuwa gida uku sun kwaikwayo ne daga wajen malaman musulunci. A gashi magabata sun riga su raba zuciya gida uku. Ga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa zuciya ta rabu gida uku, kuma shi ma ya yi istinbati ne a cikin Alqur'ani mai girma, kamar da zamu ji ya kawo aya. Allah masa rahama ce: lamma kana alqalbu yusafu bil hayati wa diddiha anqasamu bi hasbi dhalika ila hadhihi al ahwal thalath. Yace yayin da zuciya ta kasance akan siffanta ta da rayuwa da aka san haka, mana zuciya za ta iya zama rayayya, shine zuciyar mutumin kirki a raye take, kuma za ta iya zama matacciya, shine zaka ce ai wani zuciyarsa ta mutu, shine wanda baya iya ganin sharri, baya iya tantance daidai da rashin daidai, ko wulaƙanta shi kai ma baya ji saboda mutuwar zuciya. To tunda ana siffanta zuciya da rayuwa da mutuwa, da wannan ne zuciya ta saka so uku. Yace fal qalbu sahih huwa al qalbu salim alladhi la yanju yawm al qiyamati illa man ata Allah bihi. Yace zuciya ta farko ita ce lafiyayyar zuciya, ita ce zuciyar da ba wanda zai tsira ranar alkiyama sai wanda ya zo wa Allah da ita, kamar yadda Allah ya ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yana ba da labarin abin da a ainihin Ibrahim, yana ba da kisa Annabi Ibrahim ne, sai yake cewa yawma la yanfa'u, inda ya ce wala tukhzini wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Ya Allah, kar ka wulaƙanta ni ranar da za a tayar da halittu, ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba balle 'ya'ya, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zuwa Allah da zuciya lafiya. Kenan wanda zai tsira ranar gobe alkiyama shine wanda ya zuwa da Allah zuciya lafiyayya, zuciyar da take fes fes wacce babu sharri a cikinta. Da wanda zuwa da Allah zuciya matacciya ko zuciya mara lafiya, to yana cikin matsala. Abin takaici, waɗanda suka fi yawa a wannan duniyar masu matacciyar zuciya ne da masu cutar zuciya. Mafi yawansu kuma makamashin wutar jahannama ne. Kai can mu da ni da kai, kowa yana da zunubi. Ba wanda zuciyarsa ta jewa za ta zama salima mustaqima, ba wani zunubi a cikinta, sai annabawa da siddiƙai, sai annabawa ma mutlaqan. Dukkanmu muna da zunubai, muna da daidai da rashin daidai. To gashi kuma ba mai tsira ranar alkiyama sai wanda ya je da kalbin salim, zuciyar da take lafiyayya. Duk wanda ba wannan ba zai tafi wuta ne. To daga wannan nan zamu gane annaba su suke da tabbas ɗin shiga aljanna, saboda su ne suke da kamalar salama ta zuciya. Duk wanda ba annabi bane, zuciyarsa tana cikin ko da ta salim ɗin ce, to a iya samun wani lokacin cuta ta shafe ta koya take. Sai dai gwargwadon lafiyar, gwargwadon imanin mutum, gwargwadon lafiyar zuciyarsa. Duk sanda imanin mutum ya fi ƙarfi, zuciyarsa ta fi ainihin lafiya. Duk sanda zuciyar mutum ta fi lafiya, to ya fi kusa da kasancewa cikin wanda aka faɗa da illa man atallaha bi qalbin salim, kuma ya fi samun tsira ranar gobe alkiyama. Shi yasa kowa zai zo ranar alkiyama cikin tashin hankali, hatta annabawan kowa na ji zai ambaci zunubi, amma banda manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai dai daga cikin masu kalbin salim, masu lafiyar zuciya, akwai muminai, akwai hatta sahabbai, tare da za a iya samun wani cutar zuciya ta shafi wani, ma'ana zunubi ya shafi wani a cikin su. To amma dai za su tsira na gobe alkiyama da gafara da rahamar Allah. Amma wanda je da rashin lafiyar zuciya, zuciya mara lafiya da matacce zuciya, mutlaqan hukuncin su wuta ne. Sai dai wanda ya samu shirya daga Allah, ko wanda kuma wata rahama ko wani hukunci na Allah ya riske shi, kamar da zamu ji a cikin Wato ko wannan littafin. To saboda haka kowa zai so daga nan ya san mecece zuciya lafiya, domin kowa na so ya tsira ranar gobe alkiyama. Ba wanda zai so a ce ba cikin wanda Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim. Shi yasa malam ya gaya mana wacce ce qalbin salim, wacce ce kuma akasin haka. Allah ya masa rahama ce wasalimu huwa salim wa jaa ala hadha al-mithali li'annahu lisifati kat-tawili wal-qasiri wal-dharifi, fasalimu al-qalbu alladhi qad sarat as-salamatu sifatan thabitatan lahu kal-alimi wal-qadiri, wa aidan fa innahu diddu al-marid was-saqim wal-alil. Yace qalbu salim shine lafiyayye, shine kubutacce, zuciyar da ta zo ainihin zuciyar da take lafiya lau. Yace ya zo a wannan tsarin, ma'ana a sarfu kenan, ya zo da irin wannan wazanin na asalim, ba a ce asalim ba kai tsaye, saboda salama ɗin, wato lafiyar, ta zama sifa tabbatacciya ga mai wannan zuciyar, ba ta barin ta kwata-kwata har abada, da'iman wannan zuciyar lafiyar ta lau, ba cuta ba ta bujiro mata. Sai ba da misali ce ka tsawil, kamar da aka ce wani dogo ne, to sifatu tul lazimatullah, sifar tsawon lazimce take da shi, ba wanda za a ce da dogo ne ya dawo gajere. Wal qasir, da wanda yake ainihin wato ko ainihin gajere ne, da azzarif, wanda yake kyakkyawa, ba zai da a ce da kyakkyawa ne ya yi mun. Galibi sifa ce tabbatacciya ga dan adam. Da aka ce fasalimu alqalbu alladhi qad sarat salamatu sifatan thabitatan lahu kal alim wal qadir. Da haka qalbu salim, alqalbu salim, zuciya lafiya ita ce wacce lafiya ta zama tabbatacce sifa ga wannan zuciya, kamar a ce wani alimun ne, masani ne, ilimi ya zama sifarsa. Wal qadir, mai iko ne, iko ya zama sifarsa. Yace fa aidan fa innahu diddul marid, kuma ma an kira shi da as-salim saboda kishiyar marid ne, mara lafiya. Was saqim wal alil, ya kishiyanci me? As-saqim da al-alil da rashin lafiya ne. Allah ya masa rahama ya ce wa qad ikhtalafat ibaratu an-nasi fi ma'na al-qalbi salim. Hakika fasarar mutane ta sha bamban game da ma me ake nufi da al-qalbi salim, me ma'ana hakan. Yace al-amrul jami'u lidhalik, fasara da ta game haka, wacce ta game duk abin da malamai suka faɗi game da al-qalbi salim, za a tattare ma'anar a haɗe ta waje guda a ce annahu alladhi qad sarat sa'a qad salima min kulli shahawatin tukhalifu amra Allah wa nahwihi. Qalbu salim ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wata sha'awa da ta ci karo ta saba wa umarnin Allah da hannunsa. Mana duk wani son zuciya, wato Allah ya ce ayi kaza, wato duk wani son zuciya da yake cin karo da abin da Allah ya ce ayi, ka riƙa jin baka san abin, zuciyarka ta kuɓuta daga wannan. Wato duk abin da Allah yake so kana so. Sannan duk wani son zuciya da ya shafi abin da Allah ya hana ka ji kana so, kai zuciyarka ta kuɓuta daga wannan. In Allah ya hana, kai ma zuciyarka ba ta so. Da'iman zuciyarka tana son abin da yake Allah da manzansa suke so, zuciyarka tana kin abin da suke so. To wannan ita ce qalbu salim. Yace wa min kulli shubhatin tu'aridu khabarihi, da dukkan wata shubha da take cin karo da labarinsa, dan a gane cewa duk sabon da zai mutum zai saba wa Allah, ya ko dai ta dalilin sha'awa ne ko dalilin shubha ne, kamar da za mu ji a littafin. Sha'awa shine Allah ya hana abu, kamar su zina, su shan giya, ka je ka aikata, kaga wannan sha'awa ce. Na'am, kamar shubha kuma wata bid'a, wata muguwar bid'a ko shirka wacce zaka ke kokonto, shubha ta ruɗe ka, kaje ka riƙa aikatawa. To qalbun salim ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan sha'awa da ta ci karo da umarnin Allah da manzansa da hana-hanansu. Sannan ta ci karo ta ainihin ni ta kuɓuta daga dukkan wata shubuha, ma'ana wata bid'a ko wata shirka, wani abu wanda zai kira mutum zuwa ga bid'a ko shirka, wanda ya ci karo da me? Wato maganar Allah da manzansa. Malam ya ce fa salima min ubudiyyati ma siwahu, da haka ita ce zuciya da ta kuɓuta daga bautar wani Allah. Domin kasancewa duk lokacin da zuciyarka take son wani abu wanda Allah baya so, take kin wani abu da Allah yake so, to wani abun kake bautawa. To qalbun salim ita ce zuciya da ba ta so sai abin da Allah yake so, ba ta ki sai abin da Allah yake ki. Duk abin da ta so, dama Allah yana son abin, ko kuma in ta so abu akan kanta, da zarar ta fahimci Allah yana kin abin, to sai ta mai da abin makinta. Ko da tana kin abu, idan ta fahimci Allah na so, sai ta mai da abin masoyinta. To ne ita ce lafiyar zuciya. Allah ya masa rama ya ce ainihin wato wasalima min tahkimi ghairi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma zuciya da ta kuɓuta daga hukuntar da wanda ba annabi, ma'ana ɗaukar wanda ba annabi ba shine jagoranka. Duk wanda ba manzo Allah ba ne, kai dace hukuncin sa ba daidai ba ne, hukuncin annabi ne daidai. Yace sai in hukuncin ya daidai da na manzon Allah. Yace fa salima fi mahabbatillahi ma tahkimihi li rasulihi sallallahu alaihi wasallama fi khawfihi wa raja'ihi. Da haka zuciyarsa ta kuɓuta cikin san Allah, tare da cewa kuma ya jagorantar da manzon Allah cikin duk abin da zai yi, cikin tsoronsa da abin da yake fata. Wa tawakkuli alaihi wal inabati ilaihi wa dhulli lahu wa ithari mardatihi fi kulli halin, da dogaro ga Allah, da maida al'amari ga Allah, da kankamarsa da kai, da zabar abin da Allah ya yarda da shi a kowane hali. Wattaba'udi min sukhdihi bi kulli tariqin ko sakhatihi, da kuɓuta da nisanta dukkan Ainihin fushin Allah ta kowace hanya. Wa hadha huwa haqiqatul ubudiyyati allati la tasluhu illa lillahi wahdahu. Yace wannan shine haƙiƙanin bauta wacce bata cancanta aiwa wani ba sai Allah. Malai yana so ya nuna mana a nan gurin bauta, bayan bauta ta gaba, to akwai bauta ta zuciya. Kamar yadda za ka yi sallah, ka yi azumi, to akwai bautar zuciya. Wannan bautar zuciyar ta haƙiƙa wacce bai cancanta aiwa wani Allah ba shine me? Gina duk abin da za a kai ka aikata akan wato san abin da Allah yake so da ƙin abin da Allah yake ƙi, da duk abin da za ka aikata za ka yi ne saboda Allah ya yarda da kai kai wannan abin. Duk abin da za ka nisanta, za ka nisanta ne saboda Allah bai yarda ka yi ba. To wannan shine haƙiƙanin bautar Allah. In kuwa ka sake kai aka san haka, to ka faɗa cikin wato ko matsala. Allah ya masa rahama ya ce fal qalbu salim huwa alladhi salima min an yakuna li ghayri Allah fihi shirkun bi wajhin ma. Yace lafiyar zuciya ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga a samu cewa wani Allah yana da rabo a cikinta. Yace bal qad khallasa ubudiyatahu lillahi ta'ala, bal wannan zuciya ta keɓance, ta taƙaice bautarta, ta tsarkake bautarta ga Allah shi kaɗai, iradatan wa mahabbatan, cikin duk abin da zuciya za ta so abin da Allah ke so ne, duk abin da za ta nufata ko ta so duk wanda Allah yake so ne, wa tawakkulan wa inabatan, dogaranta ga Allah ne, mai da al'amari ga Allah ne, wa ikhbatan wa khashyatan wa raja'an, ainihin kankan da kan wannan zuciyar, tsoronta, fatanta duka ga Allah ne. Yace wa khallasa amalahu lillahi, ya ainihin wato ko keɓe tsarkake mutum mai wannan zuciya shine wanda ya tsarkake aikinsa ga Allah. Fa idza ahabba ahabba lillah, in zai yi so zai yi dan Allah, wa in abghada abghada fillah, in zai yi ki zai yi ki dan Allah, wa in ata ata lillah, in zai hana zai hana domin Allah, wa in mana'a mana'a lillah, in zai bayar zai bayar dan Allah, zai hana zai hana zai dan Allah. Wala yakfihi hadha, ya ce duk wannan ma bai ishe shi ba. Me wannan zuciya duk wannan ba zai wadatar da shi ba, hatta yaslama min al-inqiyadi wa tahkimi li kulli man ada rasulihi sallallahu alaihi wasallam, har sai ya kuɓuta daga miƙa wuya da biyayya ga wani da wato hukun ɗaukar wani wanda ba manzo Allah matsayin alƙalinsa ba, har sai ya kuɓuta daga wannan. Ya zama da cewa ji a ransa duk abin da zai kawai yana jiran mai hukuncin manzon Allah a ciki, sai ya haɗa tsakanin wancan da wannan, mana sai ya haɗa tsakanin duk abin da zai ne dan Allah, sai kuma ya haɗa tsakanin duk abin da zai koda zai dan Allah, sai kuma ya tabbatar cewa yadda Annabi Muhammadu ya yi zai yi, domin ya san bai fi manzon Allah san Allah da tsoron Allah ba, bai fi manzon Allah ganin girman Allah ba. Dole tun daga limaminsa cikin san Allah da biyayya ga Allah, to ba zai bauta wa Allah ba. Duk da haka sai ya duba kuma ya ga mai annabi yayi, mai hukuncin annabi a ciki, ya annabi ya gudanar. Allah masa rahama ya ce fa yu'qida qalbahu ma'ahu aqdan muhkaman ala al-itimami wal iqtida'i bihi wahdahu duna kulli ahadin fil aqwal wal a'mal. Yace sai ya kulla kalbarsa, wato fa yu'qida qalbahu ma'ahu, sai ya kulla zuciyarsa tare da shi, ya kulla zuciyarsa tare da shi kullawa wato mai kyau cikakkiya wajen wato jagorantar da gami da biyayya ga annabi shi shi kadai banda waninsa, fil aqwal wal a'mal, cikin duk maganganunsa da zakata da ayyukansa, min aqwalil qalbi, na daga maganganun da zai na zuciya, wa hiya al aqaidu, wanda maganganun zuciya su ne abin da ya shafi aqida. Duk abin da zai kudirce ya zama da cewa irin abin da annabi ya kudirce ne, kar ya sa a aqidarsa wani abu da annabi bai sa ba. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin aqidarsa akwai imani da Allah da ranar lahira, da imani da littafai da annabawa da manzanni da lahira, da imani da kaddara mai kyau da mara kyau, da azabar kabari da tashin alkiyama, da imani da cewa sahabbansa yardaddu ne, zababbu ne, yan aljanna ne. Duk yana cikin kin aqidun manzo sallallahu alaihi wasallam, da cewa Allah yana sama subhanahu wa ta'ala, yana da siffofi wanda suka dace da shi, yana zance sanda ya so, ya faɗi abin da ya so da abin da ya so subhanahu wa ta'ala inda ya dace da shi, da duk abin da annabi ya kudirce, to kai ma ka kudirce irin wannan. Ka gani in kai wannan ka yi koyi da annabi cikin aqwalul qalbi. Sai cewa aqwalul lisani, da maganganu na harshe, ya ce wahiyal khabar amma fil qalbi, shine labarta abin da ke zuciya. Duk abin da zaka furta na daga kalimatu shahada, karatun qur'anin ka, da duk abin da zaka yi na azkar da sauransu, ya zama irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kake yi. Allah ya masa rahama ya ce wa amalul qalbi, ya ce kaga yake cewa amalul qalbi, waɗannan ayyukan na zuciya. Anan malam yana ce mana bayani mecece zuciya lafiya. Mun fahimci cewa zuciya lafiya ita ce zuciya da ta haɗa siffa biyu: bin Allah tsantsa domin Allah ɗin ba tare da shirka ba, da kuma bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsantsa ba tare da biɗa ba. Ya zama bawa duk abin da zai aikata zai yi ne dan Allah, kuma na biyu yanda annabi Muhammad ya koyar. To wannan shine mai alqalbus salim. Duk abin da ya saba masa shi ma ya saba masa. To sai ya kawo magana akan me dole ne kai koyi da manzan Allah cikin ayyukan zuciya, kamar da dole duk abin da zaka kudirce a ranka, niyya ka zama kai dan Allah, aqidinka su zama daidai yanda Allah yake so.
To kuma haka za ka yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin waɗannan ayyukan zuciyar. Da haka malam sai ya ce zai gaya maka menene ayyukan zuciyar. Sai ce wa amalul qalbi, kaga ayyukan zuciya ɗin nan, wahiyal irada, su ne nufi, wal mahabbatu, da so, niyya kenan, shine irada din. Niyyar ka duk abin da zaka yi kai dan Allah. Wal mahabbatu, da so, duk abin da zaka so ka so abu dan Allah, kuma ka so abin da manzon Allah ya so. Kada ka ce kana son wani dan Allah kuma annabi ba ya son wannan abu. Kamar ka ji a ranka kana son Fir'auna dan Allah, kaga wannan kamar zagin Allah ne. Allah da manzansa ba sa son Fir'auna. Ko ka kirkiro wata bid'a ka ce kana son ta saboda Allah, ko ku haɗu da wani mutum a hanyar saban Allah ka ce kana son shi saboda Allah, wannan izgili ne ga Allah da manzansa. A'a, sai dai ka so abin dan Allah, sannan kuma kana mai yaƙinin cewa baka so shi dan Allah ba sai dan Allah din da manzansa suna son wannan abin. Da haka ya ce wal karaha, haka ƙi shi ma ka ƙi abu dan Allah. Ya zama da duk abin da zaka ƙi, abin da dama Allah da manzansa suke ƙi ne. Kada adawa ka da wani mutum ta sa ka ji kawai ka tsana ka ce wai dan Allah kake ƙin shi, wannan yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. To saboda haka ma ne ya ce wal karaha wa tawabi'uha, da ƙi da duk abin da yake biye da shi. Wa ya ce wa amalul jawarih, da kuma ayyukan gabbai duka, sai ya zama na cewa wannan zuciyar taka tana biye da abin da annabi ya zo da shi. Yace fa yakunu al-hakimu alaihi fi dhalika kullihi diqqahu wa jillahu wa ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai zama na alƙali cikin al'amuransa gaba ɗaya, babban sa da ƙaramin sa, shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk abin da zai kawai annabi ne ya zo da abin, shi yasa yake yi, kuma haka annabi ya ba ƙari ba rage. Yace fala yataqaddamu bayna yadayhi, ba zai taɓa yadda ya shiga gaban manzon Allah ba bi aqidatin, da wata aqida, ya kirkiro wata aqida da annabi bai kudirce ba. Misali, manzon Allah a aqidar sa Allah yana sama. Har baiwa aka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a yanta ta, kuma Allah ya sanya sharadin yanta bawa shine ya zama mumini, kamar da Allah ya ce wa fatahriru raqabatin mu'mina, a yanta bawa mumini. Dole ba wanda za a yanta zama mumini, bai halatta a yanta ba wanda yake ba mumini ba idan wani dalili na yantawa na shari'a ya zo, kamar kafara da sauransu. To dole ne za a yi wa wannan bawa interview a tabbatar mumini ne ko ba mumini ba. Wani mutum da ya mari bai wasa shine Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami, ya zo da ita wajen manzo sallallahu alaihi wasallam dan a yi mata interview a tabbatar mumina ce. Da mai manzo Allah mata interview, ce mata yi waye ne? Tace kai manzon Allah ne. Yace aina Allah, ina Allah yake? Tace fi sama, yana sama. Sai manzo Allah ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce. Kaga annabi ya sanya imani da Allah yana sama a cikin jerin aqidu, yana cikin jerin imani wanda za ya sharadi ne na yanta mumini da shi. Shi yasa al-Hafiz az-Zahabi a cikin al-Ulu, littafin sa al-Ulu, ya ambaci cewa yana daga cikin wato sunna a tambayi mutum a ce a ina Allah yake, kuma sunna ne ba da amsa ya ce Allah yana sama. To tunda haka aqidar manzon Allah take, sai wani ya ce ma Allah yana ko ina, ko ina yana nan da zatinsa subhanahu wataala. Kaga saba ainihin wato abin da annabi ya kudirce. Allah yana sama subhanahu wataala da zatinsa yanda ya so. Ba ana nufin sama ta bakwai ko ta a'a, ana nufin sama da halittu gaba ɗaya, halittu suna ƙasa da shi, domin girman Allah ya wuce wani abu ya kafaɗa da kafaɗa da shi, balle ya kere shi. Dole duk girman wani abu ƙasa da Allah yake. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine marinjayi saman bayinsa, ya gagaru kowa subhanahu wataala, kuma duk girman abu ƙasa yake da shi. Ko kace yana ko ina, to akwai abin da ya kafaɗa da kafaɗa da shi kenan. Subhanallah, girman Allah ya wuce haka. Da haka gaba ɗaya halittun nan gaba gare shi suke, ƙasansa suke, yana juya su yanda ya so subhanahu wataala. Da haka dole ne wannan aƙidu ɗin ka ƙudurci abin da manzo sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam ya ƙudurci, kar ka shiga gabansa da aƙida. Wala bi qawlin, haka kada ka shiga gaban manzon Allah da magana, ka riƙa kirkiro wasu zikirai a harshen ka wanda annabi bai baka ce akwai lada akwai falala. Wala amalin, ko wani aiki ka kirkiro salon wata sallah ko wata ibada ko wani biki ka riƙa yi kuma annabi bai ba. Yace kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih, ya ku wadanda suka yi imani kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Ba wai ana nufin kada manzon Allah yana tafiya ka tsaya a gabansa kadai ba, na'am, wannan ma ba ladabi. To shi sa aka ambaci Allah. Allah ta za a bawa shiga gaban Allah? Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin halitta ne, za ka iya tafiya tare da zatinsa ka tsaya a gabansa ko a bayansa, to Allah kuma fa? Da haka abin da ake nufi da kar ku shiga gaban Allah da manzansa, ma'ana kar ku yi wani abu da ba su sa ku ba, kuma ko da sun sa kuɗin ku yanda suka karantar, kar ku yi saɓanin haka. Shine kawai abin da ake nufi. Duk wanda zai abin da annabi bai yi ba da sunan addini, to ya shiga gaban Allah da manzansa. Duk wanda annabi ya yin Ko kuma Allah ne ya ce ai, amma sai ba irin yadda suka ce bai canja ko ya ƙara ko ya rage, to ya shiga gaban su. To an hana mu wannan. Ai la taqulu hatta yaqulu hatta yaqula wala taf'alu hatta ya'mura. Ai kar ku faɗi wani abu har sai annabi ya faɗa na addini. Kar ku aikata komai na addini har sai annabi ya aikata. Wannan shine zaman lafiyar musulmi, kuma shine kamalar san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka buɗe ƙofa kowa ya abin da ya ga dama, ya faɗi abin da ya ga dama, kuma ya ce addini ne. Addinin ya zama na mutane kenan, ba na annabi ba. In dai na manzon Allah ne, a ban masa sallallahu alaihi wasallama, shi zai faɗi ga yanda za a yi, domin shi Allah ya aiko mana ba wasu shehinai ba. Allah ya masa rahama ya ce qala ba'du salafi, wasu daga cikin magabata na cewa, ko wani magabaci yana cewa, ma min fi'latin, babu wani aiki da mutum zai aikata, ko mu ce ma min fa'alatin da za a iya faɗi, kamar da Allah ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, hikayatan an fir'aun. Yace ma min fa'alatin wa in saghurat illa yunsharu laha diwanan, ba wani aiki komai kankanta sa da mutum zai face an buɗe mai littafi biyu. Duk abin da zaka yi, ko taku ɗaya ne, komai kankanta aikinka, wani cikin magabata ce a ɗaya da littafi biyu. Wannan littafi biyu shine lima, dan me kai, wa kaifa, kuma yaya kai. Ai lima fa'alta, dan me ka aikata wannan, mana dan wa kai aikin, wa kaifa fa'alta, kuma yaya kai. Duk abin da zaka aikata, ya ciro wannan ne a cikin kitabu wa sunna, cewa duk abin da zaka aikata sai an tambaye ka akan abin, dan Allah kai ko dan wani abin. Ɗaya kenan. In ka ce dan Allah kai, to yaya kai, yanda manzon Allah yayi ko yanda ka ga dama? Shine annabi ne ya saka ko kai ka so ka kirkiro? Dan ka kirkiro ka so kake yi dan Allah. In annabi ne ya saka, eh, annabi ne ya saka, shin yanda ya kai? Shine wannan tambayoyin guda biyu. Shi yasa malam ya ce fal awwal, tambaya ta farko, na ɗaya, su'alun an illatil fi'ili wa ba'ithihi wa da'ihi. Tambaya ta farko tambaya ce kawai akan dalilin da yasa kai aikin, abin da ya zabarar da kai ka aikata aikin. Hal huwa hazzun ajilun min hududil amil wa gharadun min aghrad ad-dunya fi mahabbati al-madah min an-nasi aw khawfi dhammihim aw istijlabi mahbubin ajilin aw daf'i makruhin ajilin, am al-ba'ithu ala al-fi'l al-qiyam bi haqq al-ubudiyyati wa talab at-tawaddud, ko talab at-tawaddud wa at-taqarrub ila ar-rabb subhanahu wa ta'ala wa ibtigha'i al-wasilati ilayhi. Yace tambaya ta farko tambaya ce game da abin da ya sa kai aikin. Hal huwa hazzun ajil, shin wani rabo ne na duniya kawai, kwaɗayin duniya ne sa kai daga cikin wasu abubuwa na kyale-kyalen duniya, ko wata manufa ce daga cikin manufofin duniya dan a yabe ka, mutane su yabe ka, da jin tsoron kar a ce a zarge ka, a ce dan me baka yi ba, ko kuma kayi ne dan ka janyo jama'a su soka a nan duniya, ko kuma dan ka tunkuɗe kanka wani baƙin jini ko wani abu da kake ƙi, ko kuwa a duk ba wannan ba ne, kayi ne kawai dan ka sauke haƙƙin Allah na bauta da neman soyayya da kusanci da Allah subhanahu wataala, da neman yardarsa, da neman kafa zuwa ga Allah. Idan kayi dan wannan, ka ci jarabawa ta farko. In dai na biyun ne, kayi ne dan Allah, to ka ci amsa wato juz'i na farko, saura juz'i na biyu. Wa mahallu hadha su'ali, ya ce wannan tambayar mahallanta shine annahu hal kana alayka an taf'ala hadha al-fi'l li maulaka am fa'altahu li hadhika wa hawaka? Shin kai wannan aikin ne dan ubangijinka ko kuwa dan san zuciyarka? To na biyu, juz'i na biyu da zaka ci na jaraba ce shine wasani, shine su'alun an mutaba'ati rasuli alaihi salatu wassalami fi wassalamu fi dhalika ta'abbudi. Shi kuma tambaya ce game da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wancan aiki. Ai hal kana dhalika al'amalu mimma shara'tuhu laka ala lisani rasuli am kana amalan lam ushri'uhu wa lam ardahu? Yace shin za a tambayi mutum ne game da wato tambaya ta biyu, kaifa, tambaya ce game da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wannan bauta din da kace dan Allah kai, an yadda dan Allah kai. Shin wancan aikin yana cikin abin da ni ne na saka in ji Allah a bisa harshen annabi na, ko aiki ne da ban shar'anta ba, ban yadda da shi ba, kai ka kago? Fal awwal su'alun anil ikhlas. Da haka in ka amsa eh ya tabbata haka ne, to ka ci kenan. Shi yasa ce fal awwal su'alun anil ikhlas, na farko tambaya ce game da ikhlasi, shin kai dan Allah? Wasani, na biyu, anil mutaba'ati, tambaya ce game da koyi. Fa inna Allah, shin kayi bisa sunnar annabi, annabi ne yasa ka da kai dan Allah, kuma kayi yanda ya ce? Yace fa inna Allah subhana la yaqbalu amalan illa bihima, domin Allah ba ya taba karɓar wani aiki sai da abu biyun nan. Kai dan Allah kuma kai koyi da annabi Muhammad. Yace fa tariqut takhallus min as-su'al al-awwal bi tajdid al-ikhlas. Hanyar tsira daga tambaya ta farko ɗaya ne kawai, abu ɗaya ne zai kuɓutar da kai daga tambaya ta farko, kai dan Allah. Wa tariqut takhallusi min as-su'al ath-thani, hanyar kuɓuta, wato hayewa a tambaya ta biyu, ka cinye ka hai daga kalubalen da ke cikin tambayar, shine bi tahqiqil mutaba'a, ka tabbatar da biyayya ga annabi Muhammad.
Cewa Annabi ne ya sa ka kuma kayan da ya ce. Wa salamatul qalbi min iradati ta'arudil ikhlasi, da haka kuɓutar zuciya daga dukkan nufatar abin da ya ci karo da yi dan Allah, wa hawan yu'aridu littiba, da kuma dukkan son zuciya da ya ci karo da koyi da Annabi Muhammad. Yace fa hadha haqiqatu salamatul qalbi alladhi daminat lahu an-najatu was-sa'ada, ko duminat lahu an-najatu was-sa'ada. Wannan shine haƙiƙanin lafiyar zuciya wanda aka lamunewa wanda yake da ita zai samu tsira, zai samu arziki. Yan uwa masu saurare, wannan shine haƙiƙanin zuciya ta farko, alqalbu salim, zuciyar da take lafiya, wacce Allah ce ba mai shiga aljanna sai mai ita, illa man atallaha bi qalbin salim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya ko yaya ba sa amfani ga kowa sai wanda ya je wa da Allah zuciya lafiya. Da haka a taƙaice, zuciya lafiya ita ce zuciyar da ta siffantu da yi dan Allah tare da koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da bin duk abin da suke so da nisantar duk abin da suka hana, ba shirka, ba biɗa. Duk abin da suka Allah da manzansa suke so yana so, duk abin da suke ki yana ki. Ba zai ki abin da suka so ba, ba zai so abin da suka ƙi ba. Duk abin da zai aikata, abin da suke so suka yarda da shi ne. Duk abin da zai nisanta, abin da suka ƙi suka yarda da shi ne. Ba tare da kuma yana haɗa Allah da wani ba, ba tare da kuma yana yin wani abu da sunan san Allah da manzansa kuma ba Allah da manzansa ne suka shar'anta masa wannan abin ba. Me wannan shine mai lafiyar zuciya. Da haka kai iya bakin ƙoƙarin ka, kai dan uwa, ka zama mai lafiyar zuciya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ni da ku ya samu a cikin masu lafiyar zuciya. Sai Allah ya kai mu gobe, sai mu dora akan darasi na gaba, wanda a cikin shi zamu shiga faslun fil qalbil mayyit, fasalin da zai magana akan matacciyar zuciya. Zamu ji mecece matacciyar zuciya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.